بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا شابيو قوات رمضان Laraba shekara ta 1446, wanda ya dace da 12 ga watan uku miladiya shekara ta 2025. Muna mudarasa a wannan sura mai albarka, Surat Hud. Muna ƙarshen wannan sura, aya ta 114, inda malam ya karanta faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyi na kusa da suka gabata ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa sallama da waɗanda suka bi shi da yin istiqama. Allah ya umarce su da yin istiqama: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Sannan ya hana su wuce gona da iri, shine at-tughyan. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi bayinsa zuwa ga jingina ko karkata zuwa ga zalimai: wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. To duk bayan waɗannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da tsayi da sallah, wanda ita sallah tana cikin manya-manyan ibada. An keɓance ta da ambato ne saboda girman sallah da matsayinta a cikin musulunci. Allah ta'ala ya ce wa aqimis salata tarafayin nahari, ka tsayi da sallah tarafayin nahari, a gefen yini guda biyu. Ita sallah, kamar yadda muka ambata, tana cikin manya-manyan ibada a cikin musulunci. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance ta da ambato kamar yadda malamai suke faɗa. Sannan ya ce a tsaye da sallah tarafayin nahari, a jaffa biyu na annahar, yini. Ma'ana farkon yini shine sallar asuba, shine farkon yini, ma'ana sallar asuba. Sannan kuma wadda ita ce algadwa, sallar asuba ta safiya kenan. Sannan akwai sallah ta al'ashi, yammaci, shine sallar azahar da kuma la'asar. Sai kuma sallar dare, wa zulafan min al-layl, ma'ana a wani yanki na dare, ai fi sa'atin laili qaribatin min an-nahar, a cikin wani yanki na dare wanda yake kusa da yini, sune sallar magariba da isha. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni da tsayi da sallah. Sannan sai ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ku sani cewa alhasanat, haƙiƙa kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da munana, ma'ana suna kankare munanan ayyuka. Yin aiki na ƙwarai yana zamowa kaffara da kankara game da abin da mutum ya aikata na kurakurai waɗanda suka wuce. Innal hasanati ay al'amal alhasana, kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna goge waɗanda suke mummuna, suna kankare su, suna kankare su waɗanda suke mummuna. Wannan ayar da Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani, alhasanat, ayyuka na ƙwarai kamar sallah, kamar alwala kafin sallah ɗin da sauran ayyuka na gari, yin azumi da makamantansu, kaffara ne ga kurakurai da mutum ya aikata. Hakanan kuma barin munanan ayyuka shi ma kaffara ne. Domin wace aya Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kaga wannan aqimis salata, tsaida sallah, aiki ne, amma ijtinab alkaba'ir, nisantar kaba'ira, shi kuma barin abu ne, barin mummunan aiki. Dukkanin waɗannan guda biyu suna zantowa kafara ga kurakuran da mutum zai aikata. Kuma haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yake cewa wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bi bayan mummunan aiki da kyakkyawa, kyakkyawan zai goge mummunar. Haka a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yace as-salawatu al-khams, salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al-jumu'a, da yin sallar juma'a zuwa wata juma'ar, wa ramadanu ila ramadan, da yin azumin wata ramadana zuwa wani ramadana din, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare kurakuran da ke tsakaninsu, idhashtunibatil kaba'ir, amma idan aka nisanci munanan ayyuka. Kina wannan hadisi an haɗa duk biyun a lokaci guda, ma'ana yin kyawawan ayyuka kamar sallah, kamar azumi, sannan kuma da barin kaba'ira, munanan ayyuka manya-manya, wannan yana zantowa kafara ga mutum idan ya zanto yana aikata kurakurai, waɗannan ayyuka suna goge masa wannan kurakurai din. Malamai suka ce innal hasanati yudhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna gusar da as-sayyi'at, munana. Suka ce as-sayyi'at ana nufin as-saghair, ƙananan ƙananan zanubai, ba manya ba. Manya kan sai an tuba, in an aikata kaba'ira to shi sai an tuba kafin Allah ya yafe. Amma ƙananan kurakurai, ma'ana zanubai, Allah ta'ala yana kankare su da kyawawan ayyuka da mutum zai aikata. Allah ta'ala ya ce zalika dhikra lizzakirina. A cikin wannan bayani na umarni da istikama da kuma hana wuce gona da iri da nesantar jingina ko karkata zuwa ga azzalumai da tsaye da sallah, dukkanin waɗannan da aka yi wa'azi da shi zikra, ma'ana izatun wa atibar, wa'azi ne da kuma izina lizzakirina, ga masu ɗaukan wa'azi. Duk mai ɗaukan wa'azi, abin da Allah ya faɗa a cikin jerin waɗannan ayoyi ana so ya ɗauka ya aiki da su, ya zamo masa wa'azi da kuma abin da zai ɗau izina don ya amfana da shi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin haƙuri bisa abin da yake samun sa na cutarwa daga mushrikai. Wasbir fa inna Allah, Allah ta'ala ya ce wasbir, ka yi haƙuri, fa inna Allah, hakika Allah ta'ala, la yudhi'u ajra al-muhsinina, baya tozartar da aikin masu ihsani. Duk wanda ya aiki na gari, Allah ta'ala yana masa sakayya da lada, yana bashi lada in dai mutum ya aiki na gari, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin ayoyi da dama a cikin Alkur'ani. Duk wanda ya aiki, Allah yana sane da aikin kuma zai masa sakayya, zai masa sakayya irin wanda yake wa masu aiki na ƙwarai. Shine fa Allah ta'ala fasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Allah baya tozartar da ladan wanda ya aikata aiki na ƙwarai, yayi ikhlasi, domin muhsinin su ne masu ikhlasi, masu yin aiki tsakaninsu da Allah, su ne al-muhsinin. Allah yana aje musu ladansu in suka gamu da shi a gobe kiyama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala bayan yayi wannan bayani, sannan kuma sai ya bayyana yadda wato waɗancan al'ummomi da aka ba da labari a baya suka halaka, dalilin halakarsu. Me dalilin halakarsu? Ya ambaci abubuwa guda biyu. Abu na farko shine rashin hana mummunan aiki da suke aikatawa a cikin mutanensu. Aka rasa waɗanda za su yi umarni da kyakkyawa su hana mummuna, ya zama ana aikin barna kowa ya yi shiru. Yana daga cikin dalilin da yasa ake halakar da mutane. Abu na biyu kuma shine wato kasancewa a cikin ni'ima. Ita ni'ima mafi yawan lokaci tana sa mutum ya yi tawaye, ya ƙibin Allah saboda ni'ima. Saboda ni'ima tana sa mutum ya riƙa jin cewa shi ai babu abin da zai gagare shi. To waɗannan abubuwa guda biyu suna daga cikin sabubba da suka sanya halaka na waɗancan al'ummomi da suka gabata. Shine Allah ta'ala ya ce falaula kana.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da labari cewa waɗancan al'ummomi da aka halakar da su, waɗannan dalilai guda biyu suka sanya suka fada cikin halaka. Abu na farko shine ba a samu masu umarni da kyakkyawa ba, kuma dama rashin umarni da kyakkyawa da hana mummuna yana sa Allah ta'ala ya saukar da azaba akan mutane, kamar yadda hadisai da dama suka bayyana. Allah ta'ala ce falaula kana min alquruni min qablikum, falaula kana, ina ma a ce kana ya kasance min alquruni, cikin al'ummomi da suka gabata, min qablikum, gabaninku, an samu ulu baqiyatin, ma'abota alkhairi, masu hankali, ulu baqiyatin ay ashabu aqlin wa ra'yin wa dinin wa fadl. Ina ma a ce an samu ma'abota hankali, ma'abota hangen nesa, ma'abota addini da falala. Da an same su, su waɗannan ba za su yarda Suna gani ana aikata laifi su yi shiru ba. Yanhauna anil fasadi, irin waɗanda za su riƙa hana barna a bayan ƙasa, fil ardi, a bayan ƙasa. Ina ma a ce an same su a cikin waɗancan al'ummomi, da hakan zai kasance wato dalili na samun tsirarsu, amma ba a same su ba. Illa qalilan, sai kaɗan, mimman anjayna minhu, daga waɗannan da muka tsirata a cikin waɗancan al'ummomi din. Wato ba a samu masu hani ba da mummuna da umarni da kyakkyawa sai ‘yan kaɗan a cikin mutane, sai ‘yan kaɗan a cikin mutane. To shi yasa sai aka mafi yawan mutanen suka zama suna aikata barna, kuma wannan ya zanto sababi na janyo wa dukkanin al'ummar halaka. Sai Allah ya ce wattaba alladhina zalamu, su waɗannan azzalumai na cikin waɗancan al'ummomi sai suka bi ma utrifu fihi, irin abin da suka kasance a ni'ima na ciki. Wato ittaba'u ma an'amu fihi, irin ni'imar da aka yi musu sai ta sa suka rudu, suka ji cewa ai sun fi ƙarfin kowa. Wasadarju bihi min ash-shahawati, kuma sha'awa sha'awan da suka ainihin lulluɓe musu idanu ya zamo ba sa iya hangen gaskiya kuma ba sa iya mallakar kansu. Washtagalu bi tahsilir riyasati, suka shagala da neman abin duniya da shugabanci. Wa aradu amma wara zalika, amma suka yi watsi da abin da yake na lahira, ba su bi umarnin manzanninsu ba. Shine wattaba'u ma utrifu fihi, ma'ana suka bi abin da yake na ni'imar da suka kasance a ciki ta ruɗe su. Ai istamarru ala ma hum fihi min al-ma'asi wal munkarat, suka ci gaba da aikata sabo. Walam yaltafitu ila inkari ulaika, yan kaɗan da suke hanawa ba su yi tasiri ba dan kaɗan ne. Sannan kuma suka ci gaba da wato shagala da ni'imar da suke cikinta. Ni'imar ta sanya suna ganin su ba wanda ya isa da su, suna da dukiya, suna da ƙarfi, suna da kaza da kaza. Wa kanu mujrimina, saboda haka suka zamo mujrimi masu laifi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da azaba ta halakar da su baki ɗaya. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa idan an samu masu umarni da kyakkyawa a cikin mutane da hana mummuna, yana tsare azabar Allah, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana cewa inna Allah la yu'adhibu al'amma bi amali khassa. Allah ta'ala baya azabtar da al'umma baki ɗaya saboda laifin wasu mutane yan kaɗan, hatta yarau al-munkara, sai dai idan mutanen suka ga mummunan aiki, munkari baina zahranihim, a cikin su, wa hum qadiruna ala an yunkiru, kuma suna da dama su hana, fala yunkiruna, amma ba su hana ba. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, mana suka ga ana aikata laifi kuma suna da damar su hana, ba su hana ba, azaba Allahu al'ammata wal khassa, sai Allah ya saukar da azaba akan baki ɗayan al'amma, ma'ana baki ɗayan mutane, wal khassa, da su ba su aikata laifin baki ɗaya, sai Allah ya halakar da su, sai Allah ya halakar da su. Saboda haka rasa masu hana, masu wa'azi da umarni da kyakkyawa da hana mummuna yana iya jefa mutane cikin halaka, yana iya sanya Allah ya saukar da azaba akan waɗannan al'umma ɗin. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Alkur'ani yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufi mahalakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci mutrafiha, wato ƴan lele na cikin wannan al'umma, masu arziki da shugabanni wayanda suke sun isa, sai a yi umarni. Idan aka yi umarni, fa fasaqu fiha, sai su bijire umarnin Allah, su ƙi bin abin da Allah ya umarni. Idan suka yi haka, Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawlu, sai abin da muka tabbatar na cewa dukkan wanda ya aikata irin wannan laifi za a sauka masa da azaba sai ya tabbata a kansu. Fa dammarnaha tadmira, sai mu halakar da wannan al'umma halakarwa. Kenan idan an yi umarni, mafi yawan waɗanda suke cibirewa umarnin Allah su ne masu wadata, saboda suna ganin suna da wadata su kan ai ba wanda ya isa da su. To idan suka aikata haka kuma aka rasa waɗanda za su hana wannan laifi, sai Allah ya saukar da azaba akan wannan al'umma kuma ya halakar da su, kuma ya halakar da su. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ina ma a ce an samu waɗanda za su yi umarni da kyakkyawa ce waɗancan al'ummomi na baya, su hana mummuna. Idan an same su, to in Allah ya yarda, Allah zai taƙaita azabarsa akan waɗannan mutane, zai ƙyale su har zuwa ranar da za su gama da shi. Amma idan aka rasa waɗannan, to ko shakka babu azabar Allah za ta iya saukowa akan wannan al'umma din. Sannan kuma masu ni'ima waɗanda suke cikin jin daɗi, idan ba a samu masu gargaɗi da za su yi musu nasiha ba, suka ci gaba da bin son zuciyarsu da sha'awa-sha'awansu, to Allah zai iya saukar da azaba akan irin waɗannan mutane.
Sannan sai Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance ba liyuhlikal qura, cewa ya halakar da wata al'umma a wata alƙarya, bi zulmin, saboda zalunci. Malaki cewa ai abin da ake nufi, Allah baya nufin ya saukar da azabarsa akan wata al'umma bi zulmin, ai zaliman laha bi ghairi dhanbin, ya zanto ba tare da ta yi wani laifi ba. Allah baya kama wato mutane da azaba sai in an musu gargaɗi, sai in sun yi laifi aka gargade suka kibi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Saboda haka Allah baya kama wata al'umma da azaba sai in sun cancanci azabar, sai in sun cancanci azabar. Wa alwa muslihuna, idan mutanen wannan alƙarya sun zanto mutanen kirki, masu islahi, masu gyara ayyukansu, to Allah ba zai musu azaba ba. Duk wanda kaga an sauka musu da azaba, to su suka janyo wa kansu azabar, su suka janyo wa kansu azabar. Duk abin da ka gani a cikin mutane yana faruwa, aikin mutanen ne ya haifar musu. Kuma wannan Qur'ani yayi mana bayani a gurabe da dama cewa Allah ta'ala baya kama mutane sai in sun yi laifi. Kuma kamun da Allah yake wa mutane iri biyu ne, ko dai ya sauka musu da azaba irin wanda aka yi waɗannan al'ummomi da makaranta, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Salih, Annabi Shu'aib da makamantansu, ko kuma a'a Allah ya ɗauke albarkarsa daga waɗannan mutanen, ya bar su a cikin hali na kakanikai. Kamar yadda Allah ya ce zahar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidan nas. Abin da yake bayyana a bayan ƙasa na fasadi, ma'ana na abin da yake samun mutane na hukuma, hannayensu ne ya aiwatar musu, hannayensu ne ya janyo musu abin da yake samun su na hukuma daga Allah. Ayoyi da dama suna bayyana haka. Kuma Allah ya ce da a ce mutanen alƙarya sun yi imani, sun yi takawa, to da albarka zai sauka musu. Sai ya ce walakin kazzabu walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Kenan kaga sunnar Ubangiji shine in mutane suna aikin alheri to zai buɗe musu kofofi na alheri, amma idan suka juya suke aiki na barna, to Allah zai sauka musu da azaba ko ya ɗauke albarkarsa ya ƙyale su a cikin musiba. To saboda haka Allah baya kama wata alƙarya da azaba, mutanen gari ma'ana ya sauka musu da hukuba alhali suna masu islahi, suna masu gyara halayensu, suna masu ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka. Wannan yana bayani ne game da abin da Allah ya kaddara tun fil azal, cewa 'yan adam Allah ya halicce su, wato lokacin da ya halicci halittunsa ya danki wani sashe ya ce wa'annan 'yan aljanna ne wala ubali, haka na hukunta. Sannan ya danki wani sashe ya ce wannan 'yan wuta ne wala ubali, haka Allah ya kasa mutane gida biyu. Sai ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama da ya so la ja'ala nasa ummatan wahida, da sai ya sanya mutane baki ɗaya suna al'umma iri ɗaya, ma'ana suna kan tsari iri ɗaya, kamar yadda ya faɗa a sura da makaranta ta Yunus. Allah ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an, da Allah ya ga dama da dukkanin mutanen duniya sun yi imani baki ɗayansu, da sun yi imani baki ɗaya. Shine a nan aya ta Hud Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama da sai mai da al'umma baki ɗaya mutane al'umma ce guda ɗaya, ma'ana suna kan tsari, ai ala dinin wahidin, suna kan addini iri ɗaya, kowa yana kan imani da miƙaƙƙiyar hanya. Amma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba su mutane mukhtalifina, suna masu sabawa tsakaninsu, ai fi zati bainihim. Haka Allah ya halicci bayinsa akan wannan tsari din. Babu yadda mutane za su tafi a tsari iri ɗaya, Allah bai rubuta haka ba, bai halicci duniya da wannan tsarin ba, bai kaddara haka ba. A'a, ya kaddara mutane ne, ɗabi'ar mutane Wato an sanya san saɓani a cikin fitrarsu, an sanya me san saɓani a ɗabi'a ta mutane. Haka Allah ya hukunta, wannan kaddarawarsa ce, wannan kaddarawarsa ce, kuma wannan ɗabi'a ce ta mutane. Duk da cewa gashi Allah ya aiko da shari'a, ya aiko da manzo, ya aiko da littafi, da ya kamata a ce mutane baki ɗaya sun dawo kan hanya iri ɗaya, tunda manzon nan ya zo musu da shaida daga Allah. To amma ɗabi'ar mutane sai ta hana su bin hanya iri ɗaya. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, mutane ba za su gushe ba suna kan saɓani, wannan yayi can, wannan yayi can. Duk da cewa ga littafi, ga kuma manzo aiko musu da shari'a ya nuna musu hanya ta daidai, amma haka Allah ya rubuta. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa al'ummar Yahudu sun kasu har gida 71, manzon su ɗaya ne Annabi Musa alaihi salam, littafin su ɗaya ne at-Taura, amma saɓanin da ya zamo ɗabi'ar su sai ta sa suka saba har gida 71. Yace iftarakat al-yahudu ala 71 firqa, sun kasu gida 71. Nasara kuma waftarakat an-nasara ala 72 firqa, sun kasu gida 72, gida 72. Sai ya ce wasataftariqu ummati ala 73 firqa, wannan al'umma ta wanja Annabi sallallahu alaihi wasallama za su kasu gida gida har 73. Sai ya ce 72 fin nar, 72 duk yan wuta ne, wa wahida fil janna, ɗaya ce yar aljanna. Ma'ana da aka tambaya a wata riwaya wane ne, sai ce alladhina kanu ala ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da alqur'ani, alqur'ani kuma yana nan, Allah ya tsare shi har zuwa tashin alkiyama, kuma sunnar manzo Allah tana nan. Amma duk da haka ɗabi'ar mutane sai sun karkata. Amma Allah ya riga ya ja hankalin mutane zuwa ga hanya mai kakkiya guda ɗaya, da ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, sai ya ce fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Kenan ya nuna cewa akwai hanya guda ɗaya mai kakkiya, kuma akwai asubul, hanyoyi karkatattu dama da hagu. Haka manzo Allah ya nuna sallallahu alaihi wasallam wata rana da ya zauna sai ya ja layi da wata sanda a hannun shi, sai ya ja layi guda ɗaya ce hadha siratullah almustaqim. Sai kuma ya ja layi dama da hagu, sai ya ce wa hazihi subul wa ala kulli sabilin shaitan yadu ilaiha. Dama da hagu hanyoyi ne na bata, kowace hanya da shaiɗanin da yake kiran mutane zuwa ga wannan hanya dan su halaka, dan su halaka. Saboda haka Allah haka ya rubuta, ma'ana cikin kaddara wasa cewa mutane wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai kadai waɗannan da Allah ya yi musu rahama ya ji kansu, su kan suna kan shiriya. Duk wanda ya samu kansa akan tafarki na Allah miƙaƙƙe, as-siratul mustaqim, to Allah ya yi masa rahama, ya yi masa rahama da shiriya cewa shi yana kan hanya miƙaƙƙiya. Kuma hanyar nan sananniya ce, ita ce hanya ta alqur'ani, ita ce hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Walidhalika khalaqahum, Allah ta'ala ya ce walidhalika ay li mashi'atihi ta'ala fihim al-ikhtilafa wat tafarruqa, abin da Allah ya so na cewa za su saba su rarrabu, walidhalika akan wannan ne khalaqahum, Allah ya halicci mutane baki ɗaya, ya halicce su akan ɗabi'a ta san saɓani, san saɓani. Shi yasa za ga mutum haka kawai baya so a zauna haka kawai, dole sai ya nemi abin da za a saba akai. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Haka Allah ya halicci mutane akan wannan hali da ɗabi'a na cewa suna da son saɓani, ko da kuwa ga hanya ta daidai amma ba za su bi ba, sai wani ya karkata, sai wani ya karkata. Wa tammat kalimatu rabbika, sai Allah ya bayyana hikima na hakan ko kuma dalilin kasantuwar hakan. Illa shine cewa tammat kalimatu rabbika, ay thabata qawlu rabbika ya Muhammad lil mala'ika, cewa abin da Allah ya rubuta ya hukunta tammat ya tabbata, shine cewa da Allah ya yi rantsuwa ya ce la amla anna jahannama, wallahi na yi rantsuwa da zatina sai na cika wutar jahannama, min aljinnati wan nasi ajma'in, daga mutane, daga aljanu da mutane baki ɗaya, wuta sai na cika ta tab da aljanu da kuma mutane baki ɗaya. Allah ya wannan alkawari. To shi yasa abin da ya gabata na hukuncin Allah na kaddarawarsa, mutane ba su zanto akan hanya guda ɗaya mai kakkiya ba. Dan me? Saboda Allah ya rantsuwa ya ce la'amna anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Allah ya rantsuwa cewa sai ya cika wutar jahannama daga aljanu da mutane baki ɗaya. To wannan rantsuwa ce ta tabbata akan mutane na cewa da yawa daga cikin mutane ko da an nuna musu shiriya Ko da Qur'ani gashi nan a fili yayi bayani, ko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya musu ga hanyar da ya wajaba a bice, ga mutane sun bauɗe sun bi wata hanya. Duk yadda zaka yi da su ba za su dawo. Dan me? Saboda Allah ya riga ya hukunta cewa wasu ƴan wuta ne. Duk yadda zaka musu wa'azi ba za su fahimta ba. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ikhtasamatil jannatu wan nar, wuta da aljanna sun yi jayayya. Faqalatil janna, sai aljanna tace mali la yadkhuluni illa da'afatin nas, me yasa ni ba wanda yake shiga ciki na sai rauna na daga cikin mutane. Wa qalatin nar, ita kuma wuta tace usirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirin, ni kuma an keɓance ni ne saboda mutakabbirai da kuma jabberai a cikin mutane. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce lil jannati, ga aljanna, anti rahmati arhamu biki man asha, yake aljanna ke rahama ta ce, ina jin kan wanda na ga dama cikin bayina in sanya su a cikinki. Wa qala linari, kuma ya ce wa wuta anta azabi, ke wuta azaba ta ce, an taqimu biki mimman asha'u, ina ɗaukan fansa da ke, ma'ana in sanya wanda ya saba min a cikinki, wanda na ga dama cikin wanda suka saba min. Sai ce wali kulli wahidatin minkuma mil'uha, kuma kowane da ke wutar da ke aljannar alkawarina ne sai na cika ku, in ji Allah ta'ala, sai na cika ku. Ina alkawarin Allah ne, ya yi rantsuwa cewa sai ya cika wuta da aljanna baki ɗayanta. Amma a nan sai Allah ya ambaci me? Ambaci wuta, cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. A can kuma hadisin sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce yayi alkawari wa likulli wahidatin minkuma mil'uha, kowace daga cikin ku, ita aljanna wadda nake sanya bayina da rahama da rahamata, da wuta wanda nake azabtar da wanda suka saba min, kowane sai na cika su da ainihin wato mazauna wannan gidaje guda biyu baki ɗaya. To saboda haka Allah ta'ala ya bayyana illa na cewa dalilin rabuwar mutane gida-gida, dalilin saɓaninsu shine saboda Allah ya riga ya kaddara cewa ya halicci wuta kuma wasu sai sun shiga wuta. Saboda haka duk yadda za a yi musu wa'azi a nuna musu hanya ta shari'a ba za su bi ba, saboda 'yan wuta ne, Allah ya riga ya hukunta musu shiga gidan wuta. Amma wanda Allah ya masa rabo dan aljanna ne, ana yi masa wa'azi sai ga Allah ya dawo da shi bisa rahmarsa ya zuwa kan hanya ta daidai, kuma ya gyara ainihin wato tsakaninsa da Allah, ya yi tauhidi, ya bauta wa Allah, kuma sai Allah ya sanya shi a gidan aljanna da rahmarsa. Allah ta'ala ya ce wa kullan naqussu alayka.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. Wa kullan, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana hikima ta wato kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarurruka na waɗanda suka gabace shi cikin manzanni da mutanensu. Sai ya bayyana hikimar, ya ce wa kullan ai wa kulla naba'in wa khabarin, kowane cikin labarin da muka baka min anba'ir rusul almutaqaddimina, na labarurrukan manzanni da suka gabata min qablika kafin ka, muna baka wannan ne na qussu alaika, muna baka labarin su min anba'ir rusuli, na wato labarurruka na manzanni da suka gabace ka, ma nuthabbitu bihi fu'adaka, abin da yake zamowa dalili da za mu tabbatar da zuciyarka akan tsayawa wajen yin aikin da muka saka, shine na kiran mutane zuwa ga shari'a, tare da cewa kana samun waɗanda suke suna fito na fito da kai cikin ainihin wato Qurayshawan Makka, suna ƙoƙarin hana ka wato yin abin da muka sanya ka na isar da sako. To amma wannan labarurruka suna ƙara maka ƙarfi, ai nuqawwihi wa naj'alahu rasikhan, muna ƙara maka ƙarfi ko mu sanya ka tsaye akan abin da bi aba'ir risala wajen isar da saƙon Allah. Duk da cewa ga Qurayshawa suna ƙoƙarin hana ka, suna ƙoƙarin cutar da kai akan haka, amma wannan labarurruka idan ka ji sai ka ce to ai ni kan ma nawa da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 13 kafin ya hijira. Amma Annabi Nuhu da Allah ya ba mu labari shekara nawa yayi yana wa mutanensa wa'azi? 900, alfa sanatin illa 50 aman, 950.
To idan ka kwatanta 950 da shekara 13, ratar da yawa ko ba yawa? A da yawa mana sosai kuwa. To kaga idan kai kana ganin cewa ana cutar da kai ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Qurayshawa su ne maka wato tawaye akan abin da kake musu wa'azi, to ga Annabi Nuhu shi shekara kiran mutanensa. Amma mai imani idan an yi masa wa'azi to yana komawa zuwa ga Allah, yana gyara ainihin tsakaninsa da Ubangiji. Allah ta'ala ya ce abin da ya saukar ga manzon Allah zai zamo masa rarrashi ne na labarin manzannin baya da kuma wa'azi ga al'ummarsa don su ɗauki izina su gyara tsakaninsu da Ubangiji. Na'am.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullil ladhina la yu'minuna, ya kai manzona Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa waɗannan da ba su yi imani ba da gaskiyar da ka zo da ita, i'malu ala makanatikum, ku je ku ci gaba da yin aiki a halin da kuke ciki, ay ala halatikum wa jihatikum, ku je ku yi duk abin da za ku aikata, inna amiluna, mu ma za mu ci gaba da yin abin da muke kai, za mu ci gaba da bautawa Allah shi kadai, sannan muna kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah shi kadai, kuma ku je ku ci gaba da abin da kuke aikatawa na shirka, kuma wantadiru, ku yi dako ku yi jira, inna muntadirun, mu ma muna jira. Ma'ana su mushrikai wai suna jiran cewa mummunan abu zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. To shine Allah ya ce a gaya musu wantaziru, ku je can ku yi ta jira, ba dai kuna jira ba cewa abu mummunan abu ya same mu, to ku je ku yi jira, ma'ana kuna jira mu ma din inna muntazirun. Ai mun gaya muku cewa duk wanda bai bi Allah ba Allah zai masa ukuba, to mu ma muna jiran irin ukubar da Allah zai saukan muku. Wantadiru inna muntadirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa mushrikai suna cewa wai bari a ƙyale manzon Allah, abu ne na lokaci kankani, zai iya daina abin da yake kai. Shine faɗin Allah da ya ce am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun a cikin suratul Tur. Ku ƙyale wannan sha'irin, ma'ana mai waƙe, suna nufin abin da manzon Allah ya zo da shi na Alkur'ani waƙe ne. Suka ce natarabbasu bihi, mu yi masa dako ko muna masa jira raibal manuni, canjawar zamani, ma'ana zai ci gaba da yin abin da yake amma zai gaji, yau da gobe ne har zai daina. Sai Allah ya ce tarabbasu inna mutarabbisun fa inna mutarabbisun, ku je ku yi jira mu ma muna jira. Ma'ana abin da kuke jira kuna jira, to ku je ku jira, shine cewa manzon Allah zai daina abin da yake ko manzannin mu za su daina abin da suke, to mu ma za mu jira mu ga abin da muke gaya muku na cewa Allah zai kama ku da azaba zai same ku. Shine faɗin Allah a cikin suratul Al-An'am, fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Ku je mu ci gaba da jira, za mu ga wane ne ainihin ƙarshensa zai kasance mai kyau da wanda ƙarshensa zai kasance mai kyau. Sai ya ce innahu la yuflihu adh-dhalimuna, domin ai kowa ya san cewa azzalimai ƙarshen su baya kyau, ƙarshen su baya kyau. Saboda haka ku je ku yi aikin da za ku yi, mu ma muna kan aiki, sannan ku yi jiran da kuke cewa kuna jira, mu ma muna nan muna jira mu ga wane ne ƙarshen sa zai kyau, wane ne ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Ƙarshen wannan sura Allah ta'ala ya ce walillahi
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan sura mai albarka, surat Hud, da wannan aya faɗin Allah ta'ala walillahi ghaibus samawati wal ard. Haƙiƙa abin da yake ɓoye na gaibu da ke cikin sammai da ƙasa din na Allah ne shi kaɗai. Ai lahu wahdahu, shine kaɗai ya san abin da ke ɓoye a cikin sammai da kuma ƙasa. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, kuma dukkan al'amurra zuwa gare shi shi kaɗai suke komawa. Malaki cewa an ambaci gaibi ne na sammai da ƙasa saboda ya ce wa khussa zikral ghaibi ma'a kaunihi ya'lamu ma huwa shahidun fihima. Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard, abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasa din na Allah ne shi kaɗai. Ma'ana shi ya san halin da wasu al'amura da suke ɓoye a sama, babu wanda ya sani cikin bayi sai Allah shi kaɗai. Haka akwai al'amuran da yake bayan ƙasa, Allah shi kaɗai ya sani, ba wanda yake tarayya da cikin san wannan. Tare da cewa kuma ya san abin da yake bayyana ma, sai aka ambaci abin da yake ɓoye.
Saboda yanzu ana magana ne game da al'amarin da zai samu waɗancan mushrikai da aka ce su yi jiran abin da zai same su. Kaga gaibu ne kenan. To Allah yana sane da abin da zai saukar na uquba da zai kama waɗannan mushrikai da ita ko da shi. Shine Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard, abin da yake koye cikin sammai da ƙasa din na Allah ne. Kenan wannan kamar gargaɗi ne ga waɗancan mutanen cewa ku yi jira abin da zai same ku din, Allah ta'ala ya aje azaba wanda zai kama ku da ita, kuma babu wanda ya santa sai shi kadai subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, kuma dukkan al'amurra zuwa ga Allah kadai suke komawa baki ɗaya. Ma'ana duk abin da ku din da kuke cewa kuna jiran abin da zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da almajiransa mabiyansa, da shi kuma da yake gaya muku yana jiran abin da Allah zai sauka muku, dukkan al'amarin ku zuwa ga Allah yake komawa baki ɗaya. Ma'ana Allah ta'ala baki ɗaya zuwa gare za ku koma, kuma shine wanda zai muku hukunci baki ɗaya. Ibn Ashur Allah ya masa rahama ya ce wa ma'ana irja'ul amri ilaihi, abin da ake nufi cewa al'amari zuwa ga Allah yake komawa, anna amrat tadbiri wan nasri wal khizlani, al'amari na ba da nasara da kuma tabarwa a wajen Allah suke baki ɗaya. Mushrikai sun ce suna jira su ga abin da zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mara kyau. To al'amarin gudanar da al'amuran bayi a hannun Allah yake, ba hannun kowa ba. Saboda haka shi yake tafiyar da al'amuran bayi. Sannan kuma da aka gaya muku cewa kuna kan hanya ta bata, ƙarshen ku ba zai kyau ba, shi ma dai Allah ne yake kaddara dukkan waɗannan al'amura, a hannun Allah shi yake shi ɗaya, babu wanda ya sani sai shi kaɗai. Saboda haka ku da kuke cewa kuna jiran abin da zai samu manzon Allah mara kyau, to ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa. Kuma ku da ake gaya wa cewa Allah ta'ala zai sauka muku da azaba, Allah mai iko ne akan haka, dan shi ya san abin da yake ɓoye cikin sammai da ƙasa. Saboda haka fa abudhu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mabiyanka, ku bauta wa Allah shi ɗaya, wa tawakkal alaihi, kuma ku dogara ga Allah, domin izuwa gare shi ne dukkan al'amura suke komawa. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, kuma ka sani Ubangijinka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba bighafilin, wanda yake ya rabkana, amma ya ta'maluna, gabarin sanin abin da kuke aikatawa. Allah ya sani, da ku da su duk Allah ya san abin da kuke aikatawa, kuma kowane zai koma ga Allah, kuma kowane zai ga sakayya na abin da ya aikata. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Surat Hud. Sannan bayan Allah ya ba mu waɗannan labarurruka na manzanni daban-daban, sai ya keɓance sura guda ɗaya, wato baki ɗayan abin da yake cikin wannan sura daga farkon ta zuwa ƙarshe shine bayani akan ɗaya daga cikin ainihin annabawan Allah, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wanda wannan Surat Yusuf ita ba kamar waɗancan surori ba ne da ake ba da labarin kan annabawa daban-daban. A'a, ita an keɓance ta ne baki ɗayanta, tana kunshe da labari na Annabi Yusuf alaihi salam, da kuma wato tun daga tasowarsa har zuwa ƙarshen lokacin da Allah ta'ala ya ɗaukaka al'amarinsa a Misra. Surat Yusuf, kamar yadda muka gani, sura ce da Allah ya sanya mata wannan suna domin tana ɗauke da labarin wannan annabi mai girma, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sannan tana kunshe da labarin al'amarin da ya kasance na rayuwarsa tun daga ainihin yana yaro ƙarami har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya ɗaukaka sha'aninsa. Annabi Yusuf alaihi salam ambatansa ya zo a cikin surori guda uku na Alkur'ani. Wannan sura na Yusuf, sai kuma suratu Al'an'am da Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu. Sai ya ce wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Kaga a nan an ambaci jerin iyaye na Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan sai kuma a suratu Ghafir Allah ta'ala ya ce wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. A cikin suratu Ghafir, sai kuma ambatansa a cikin wannan sura mai albarka, surat Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan sura mai albarka, surat Yusuf, Makkiya ce, ma'ana an saukar da ita a Makka. Ayoyinta kuma 111 ijma'an, ayoyinta 111, kuma ta sauka bayan surat Hud. Allah ya saukar da wannan sura bayan suratu Hud. Ita ce sura ta 12 a jerin surori na Alkur'ani a tartibin wannan Qur'ani da yake hannunmu, shine Al-Mushaf Al-Uthmani. Ita ce sura ta 12.
A jerin surori da aka saukar a Makka kuma ita ce sura ta 53 a cikin jerin surori da aka saukar a Makka. Abu Ya'la ya rawaito hadisi al-Mawsili a cikin littafinsa al-Musnad daga Abu Sa'id daga Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, a wannan sura ta Yusuf, qala ya ce anzalallahu alqur'ana ala rasulihi alaihi salatu wassalam. Allah ya saukar da alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fatalahu alaihim zamanan. Sai Allah yake yi musu bayanin wato shari'a ta alqur'ani. Manzon Allah yana karantar da musulmi tsawon lokaci. Faqalu ya rasulullah, sai su sahabbai suka ce da manzon Allah, ya manzon Allah, law qasasta alaina, ina ma ka ba mu labari na wasu wato labarurkan annabawan Allah. Laula qasasta alaina, ina ma a ce ka ba mu kissa, ka ba mu labari. Dalili saboda a lokacin jahiliya akwai mutanen da suke zama suna ba da labarurruka irin na sarakuna da suka gabata a tarihin baya. Ya fi kama da tatsuniyoyi na sarakunan baya, suna ba da wannan labarin, ya zama al'ada, akwai wanda suke da irin wannan. Sai sahabbai suke ce, ya Rasulullah, mu ma ka ba mu labari mana cikin labarurruka na mutanen da suka gabace mu. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wannan sura alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Sai ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu za mu baka labari, muna baka labari mafi kyawun ainihin wato kissa da kuma labari. To sai Allah ya saukar da wannan sura wacce take ɗauke da labari mai ban ƙaye na wani daga cikin annabawan Allah, wanda yake ɗauke da sura abin nan kissar take ɗauke da wa'azi mai girma, wa'azi mai yawa a cikinta, wanda yake Allah ya saukar da wannan sura wacce take ɗauke da wa'azi mai yawa a cikinta. Sai manzo Allah ya karanta wa sahabbansa, faqalu ya rasulullah law haddastana, suka ce ya ma'aikin Allah, ina ma ka zantar da mu, ka gaya mana me Allah yake sanar da mu. Sai Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan, wato alqur'ani kenan. Kenan alqur'ani yana ɗauke da kissoshi da kuma wa'azi mai yawa a cikinsa. Surat Yusuf alaihi salatu wassalam, labarinsa ba a bayar ba a cikin wata sura sai wannan sura, sannan aka ba da labari mai tsayi wanda ba a ba da irin wannan labari na wani annabi ba cikin annabawan Allah. Wannan sura tana ɗauke da wa'azi mai yawa da kuma darussa masu yawa a cikinta, kamar yadda Allah a farkon surar ya bayyana cewa ya saukar da wannan ainihin littafi ne don ya zama wa'azi ga masu hankali, la'allakum ta'qiluna. To ana buƙatar wato mutum ya karanta sura yana tadabburi, yana mai ƙoƙarin fahimtar darussan da suke cikin wannan sura, ma'ana ya hankalci abin da Allah yake bayarwa na wa'azi, na labarurka masu wa'azi mai yawa a cikin wannan sura ɗin. Sannan wannan sura tana ɗauke da wato bayani na ƙarfafa imani da kuma dogaro ga Allah. Domin idan mun duba za mu ga yadda annabi Yaqub alaihi salam Allah ya ɗauke masa ‘ya'yansa guda biyu, ɗansa na farko da ɗansa na biyu, kuma aka ɗau tsawon zamani, amma dogaransa ga Allah da kuma tawakkalin da ya yi da mai da al'amari ga Allah, ya fawwala wa Allah al'amuransa, a ƙarshe sai ya gaya musu cewa ni fa na san abin da ba ku sani ba game da al'amarin Allah. In dai mutum ya riƙe Allah, to Allah zai ba shi mafita cikin duk halin da ya samu kansa na kunci. Mutum yana iya shiga wani halin da zai ɗauka cewa wato kamar ba zai iya fita daga ciki ba, amma da zai riƙe Allah, da zai koma ga Allah, Allah zai ba shi mafita. Allah zai ba shi mafita. Allah ya ce inil hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Dukkanin masu dogaro ga Allah ne suke dogara. In dai ka dogara ga Allah, ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka, to Allah ta'ala zai baka mafita irin yadda ya ba wa wannan bawan Allah mafita daga halin da yake ciki na cewa ya rasa ɗansa da yake so, kuma har ma nabiyansa ma Allah wato shi ma ya rasa, amma da yake ya dogara ga Allah sai Allah ya bashi mafita daga halin da yake ciki. Shi yasa ma Allah yake ba mu labari ya ce innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Babu wanda yake ɗeba ƙauna daga rahamar Allah sai kafirai. Masu imani sun san cewa Allah ya musu alƙawari, inna ma'al usri yusra sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Duk mai imani ya san alƙawarin Allah, ko da wace irin wahala ya shiga, ko da wani irin kunci ya shiga, in ya tuna wannan aya ya san Allah ya yi alƙawari na ba da mafita ga bayinsa, amma da sharaɗin taƙawa, Da sharaɗin riƙe Allah da koma zuwa gare shi baki ɗaya. In dai bawa ya koma ga Allah, to Allah ya alƙawari zai bashi mafita daga duk wani hali da yake ciki na damuwa, na kunci. Al'amarin yana hannun Allah. Kawai abin da ake buƙata, bawa ya riƙe Allah da gaske, ya koma zuwa ga Allah da gaske. Shi yasa za ga akwai wa'azi mai yawa a cikin wannan sura na yadda Allah ta'ala ya sanya tawakkali da fawwala al'amari a zuciyar mahaifin Annabi Yusuf, kuma Allah ta'ala ya bashi mafita a ƙarshe. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle cikin labarin da ake bayarwa akwai wato ibra, akwai abin ɗaukan wa'azi da izina ga ma'abota hankula. Li ulil albab, duk mai hankali in ya ji wannan kissa to zai san lalle akwai wa'azi a cikinta. Allah ya ce ma kana hadisan yuftar, wannan ba wai magana ce da aka kago ta ba, a'a, walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi. Wannan labari da ake gaya mana labari ne da yake gaskata abin da yake ya zo kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan al'amari. Allah ya ba da labarin sa a cikin littattafai na baya, to kuma gashi Allah ya gaskata a cikin wannan littafi na Alqur'ani. Wa tafsila kulli shay'in, kuma yana ɗauke da bayani dalla dalla shi Alqur'ani na kowane abu, hudan kuma shari'a ne, wa rahmatan liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Wannan sura ta Yusuf alaihi salam tana ɗauke da wato wani wa'azi mai girma dangane da ɗabi'ar da Allah ya sanya a ɗabi'a ta ɗan adam. Allah ya halicci mutum da wata ɗabi'a, ita ce hasada. Kuma hatta mutane manya-manya suna hasada, manyan mutane ma suna hasada. Manyan mutane ana nufin waɗanda suke kusa da a gindin murhu. Kar ka ɗauka ba a hasada kawai ta mutanen da ba su da ilimi ne, ko mutanen da suke a'a, waliyai ma za su iya yin hasada, za su iya yin hasada. Kuma da yawa a tarihi an gani manya-manyan mutane suna hasada ga 'yan uwansu, waɗanda ake ganin masu ilimi ne, wanda ake ganin masu kaza ne, amma ɗabi'a ce sai mutum ya yaƙe ta, ita hasada. Yanzu ka duba dai 'ya'yan annabi ne, kaga an ce 'ya'yan annabi, to me kake tsammani? Su ma annabawa ne, ko kuma kusa suke da annabtar, ko ba haka ba? Amma gashi duk da cewa 'ya'yan annabi ne, gashi sun yi hasada ga ɗan uwansu. To ta yaya ni da kai za mu rena cewa ba za mu iya hasada ba? Dole sai mun yaƙi zuciyarmu, saboda ai ɗabi'a ce, sai ka yaƙi zuciyarka ka hana ta hasada. Idan 'ya'yan annabin Allah suna irin wannan, bal ma a wani ƙauli an ce su ma annabawa ne, amma ka duba yadda suka wato nuna ƙyashi da kuma hasada ga ɗan uwansu, har suka yi ƙoƙarin ainihin cutar da shi. Kuma wannan yake nuna maka mai hasada yana iya cutar da kai da hasadarsa. Shi yasa ma Allah ya saukar da sura su kutum, ya ce wa min sharri hasidin, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqa wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Ka koma farkon sura ka gani da Allah ya ce qul a'udhu bi rabbi al falaq, ka ce ina neman tsari da ubangijin falaki. Sai ya ce me? Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Abin da Allah ya halitta suna da yawa, kuma kowane akwai sharri tare da shi. Sai ya ce wa min sharri ghasiqin, da sharrin ghasiqin idza waqab, wato dare in yayi duhu, wato duhun dare. Ka san a wannan lokaci babu sharrin da baya fitowa, babu sharrin da babu a wannan lokaci. Sai ya ce wa min sharrin naffathati, da sharrin masu tofi suna nannadewa, su ne masu sihiri kenan. Dukkanin wanda aka ambata a nan wato tushe ne daga asalin sharri. Wa min sharrin naffathati, sai ya ce wa min sharri hasidin idza hasad, da sharrin mai hasada in yayi hasada. Wato ita hasada tana da wani sharrin da mutum zai iya yin abin da baka zato saboda hasada. Yanzu su ɗau ɗan uwansu su jefa a rijiya, ɗan uwanku ku halakar da shi kawai saboda me? Wai kuna ganin yana da gata a wajen babanku, saboda haka dan me shi kaɗai za a riƙa kallo a daina kallon mu? To menene a cikin wannan? Me a ciki? Amma har a yi nufin halakar da mutum saboda hasada. To saboda haka hasada tana da muni ƙwarai da gaske, kuma cuta ce wacce take ba ƙaramar cuta ba, bal ma ita ce cutar da aka fara saba wa Allah da ita. Domin lokacin da Allah ya ce wa Iblis ya yi wa annabi Adam sujada, me ya ce? Yace a asjudu liman khalaqta tina, ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ta yaya za a ce ni na fi shi daraja dan an halice ne daga wuta, shi ko daga tabo aka halice, dan me zan masa sujada? Hasada ce. Yaya za a yi ina ganin har lokacin da aka wato Allah ya halicce shi, ma'ana ya kera halittarsa Kafin a busa mara ina zuwa ina kallo in ce to wannan kuma me Allah yake nufi da wannan? Kawai kuma sai gashi ya zama wani abin, an ce kuma in masa sujjada in girmama, ta yaya? Kaga wannan hasada ce. Ubangiji ya halicce ka, ya halicce shi, kuma shi ya ce maka ka yi abin da ya ce, ba shi za ka kalla ba, wanda ya ce ka yi za ka kalla. Amma a'a, shi saboda yana da hasada a zuciyarsa, shi yasa ya ƙi ya yi wa Annabi Adam sujjada. Kenan hasada lalle ba ƙaramar illa ba ce, babbar cuta ce. Bal ma gashi abin da Allah yake ba mu labari na wani daga cikin bawan Allah cikin zababbun annabawansa, irin yadda aka yi da shi saboda me? Saboda hasada. A cikin surar Yusuf, kamar yadda Qur'ani yake cike da wa'azi zuwa ga tauhidi, shi ma surar Yusuf za ga akwai kira zuwa ga tauhidi. Duk da cewa Annabi Yusuf alaihi salam ya samu kansa a hali na kunci a gidan ainihin fursuna, amma bai hana shi ba. Lokacin da wasu fursunoni biyu suka zo domin su nemi fatawa a wajensa, sai kawai ya fara yi musu wa'azi. Ya sahibai sijini, a arbabun khairun amillah alwahid alqahar. Shin ababan bauta mutafarriquna daban-daban daban wa'annan da mutane ke bautawa su ne suka fi dace a bautawa, ko kuma Allah mafi makaɗaici kuma mai rinjaye? Wai me kamata? Kaga su abin da suka zo tambaya sun mafarki ne suke so a fassara musu, amma shi yanzu kafin yi musu fassara sai fara me? Ya fara yi musu wa'azi, kira zuwa ga tauhidi. Saboda haka ya tabbatar musu da cewa shi yana kan tauhidi ne, kuma yana kiran su zuwa ga tauhidi. To wannan kaga sura tana ɗauke ita ma da kira zuwa ga tauhidi, sannan da kuma ainihin gyara halaye. Ka duba yadda ƴan uwansa suka yi masa kaidi, suka yi masa abin da na ƙoƙarin halakar da shi, amma a ƙarshe me yi musu shi? Saka musu alheri yayi. Da ma suka ce ya yafe musu, me ya ce? La tasriba alaikum. Sai ya ce yaghfirullahu lana, babu damuwa, Allah ya yafe mana, duk abin da ya gabata ya gabata, shikenan. Kaga ana koya mana afuwa. Mutumin da ya ƙoƙari ya kashe ka, ya halaka ka, amma sai Allah ya baka daraja, ya ɗaukaka ka, ba za ka ce to bari in rama ba. Sai a'a, ba ai gashi nan abin da kuke gudun na cewa kada Allah ya wannan ba Allah ya sa, to gashi Allah ya bashi matsayi, amma ko kuma ku je na yafe muku, to me a ciki? Kaga wannan yana nuna mana tarbiyya da halaye kyawawa, yin haƙuri da yin afuwa. Kuma duk wanda Allah ya bashi dama ya taimaka wa ƴan uwansa. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam yadda ya taimaki ƴan uwansa da suka zo. Da ya kamata in da irin mu ne ni da kai sai mu ce me? A to Allah ya kawo ku hannuna kuwa, Allah ya kawo ku hannuna, ga abin da kuka min, bari in rama. Amma bai haka ba, bai yi musu haka ba, sai yayi haƙuri, ya kyautata musu, ya ce ma a mayar musu da abin da suka kawo da shi wanda za su yi musanya a ba su hatsi, ya ce a mayar musu da abin ma baki ɗaya. Don saboda afuwa da kuma kyautatawa ainihin wanda ya ɓata maka. Dama haka Qur'ani ya ce ko? Ya ce wala tastawil hasanatu wal, sai ce idfa billati, in amma ba daidai ba kai karama da me? Da kyakkyawa, ka saka da kyakkyawa. Idfa billati hiya. To haka manya manyan mutane suke. Kuma wannan gaskiya tarbiyya ce. Wato in zuciyarka baka tarbiyyantar da ita akan ihsani da kyautata da haƙuri ba, to in amma ba daidai ba to baka iya haƙuri, sai ka ce sai ka rama. Amma idan zuciyarka mai kyau ce, kana iya haƙuri in amma ba daidai ba, to shine kake iya, in ka tarbiyyantar da zuciyarka amma ba daidai ba, sai ga kana iya haƙuri. Kuma wannan sura tana nuna mana wato yadda Allah ta'ala yake hukunta al'amuransa, cewa yana ɗaukaka wasu bayan Allah ya ba su daraja ta hanyar da mai ban mamaki, ta hanyar da ba a zato. Yanzu ka duba Annabi Yusuf alaihi salam, sun ɗauke sun sanya shi a cikin me, jefa a cikin rijiya don su halakar da shi. Kawai wasu mutane sai suka yi me, suka zo suka ɗauke shi, amma suka ga wannan yaron yaro ne mai daraja, saboda haka ba za mu riƙe shi ba don gudun kada ya zamo dan wasu ne manya a kama mu da shi a ce kaza. Kawai suka yi ƙoƙari su rabu da shi, sai gashi ya faɗa hannun sarki. Daga nan kuma sai gashi Allah yana ƙara masa daraja, har a ƙarshe dai ya zama shine ma sarkin baki ɗaya. Gaba ɗaya daular ma ta koma hannunsa. Saboda me? Allah ta'ala yana ba wa mutane daraja ta inda ba a zato. Saboda haka in kana son ka samu matsayi, ka nema a wajen Allah. Ta inda baka zato sai Allah ya baka wannan matsayi, sai Allah ya baka ɗaukaka. Allah yana ba mutane ɗaukaka cikin wato ƙaddarawarsa da kuma hukuncinsa, wanda kuma Allah ya aje ka a wannan matsayi, in Allah bai sa ka samu wancan matsayi, duk abin da za ka yi ba za ka yi kaiwa ba. Wanda kuma Allah ya rubuta wannan matsayin, sai ga ta inda ba a zato Allah ya kai shi wannan matsayin. A cikin wannan sura mai albarka akwai darussa masu yawa ƙwarai da gaske, da idan muka ce za mu faɗi darussan to ko shakka babu lokaci yana da zai tsayi, kuma ga lokaci ya insha Allah ta'ala gobe sai mu karanta abin da yake na Darussa da kuma fa'idoji da ke cikin wannan sura, karantarwar da take ciki, kuma mu karanta abin da Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa da ƙoƙarin fahimta. Allah ta'ala ya fahimtar da mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke fahimta. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Halin da muke ciki na kunci Allah ya yi mana, ya musanya mana da albarka. Allah ya ji kan magabatan mu, dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, duk abin da yake damun mu Allah ya mana maganin sa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.